للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu kallonmu da kuma bibiyan wannan shiri na Dausayin Alkur'ani, ina yi muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba a kowane zama a cikin wannan shirin, muna tare da shehun malami Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa. Algafata malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kuma muna tare da Dr. Abdulkadir Ismail Kabara. Algafata malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai ni da muke tare da su, sunana Muhammad Nazifi Inuwa. Kamar yadda ya gabata a cikin shirye-shirye da suka shuɗe masu yawa, in ba ku manta ba, muna cikin Suratul Baƙara. Wannan sura wacce ita ce sura mafi tsaho a cikin Alƙur'ani, wacce tafi kowace sura yawan ayoyi, wanda an yi bayanai iri-iri akan wannan surar, kamawa daga adadin ayoyinta da kuma sunayen da take da su idan tana da sunaye masu yawa, da kuma wani ɓangare na abin da surar ta ƙunsa ga baki ɗaya, wanda har mun fara ɗauko wasu daga cikin ayoyi, kuma ana ƙoƙarin fito da wasu muhimman abubuwa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kimsa a cikin wannan ayoyi na Suratul Baƙara. In ba a manta ba, mun fara daga haruffan farko da aka buɗe wannan sura da su, su ne haruffan nan guda uku na alif lam mim, da kuma irin kallon da malamai suka yi wa waɗannan haruffa da kuma hikimomin da suke cikin waɗannan haruffa da ake buɗe wasu daga cikin surori na Alƙur'ani da su. Daga ciki akwai Suratul Baƙara. Sannan mun fara da aya ta farko da aya ta biyu, aya ta uku, aya ta huɗu har zuwa aya ta biyar na wannan surar. To yau da ikon Allah da taimakonsa za mu ɗauki ayoyi kusan in ce guda biyar su ma, wanda a dunkule za mu ɗauke su, amma kafin nan za mu ɗauki ayoyi guda biyu waɗanda suka yi magana akan kafirci da kuma kafirai, wanda za mu ga irin abubuwan da ya kamata a ce mun kalla. Kamar yadda muka sani, ba dai tafsiri muke yi ba a nan, amma ƙoƙarin fito da wasu abubuwa ne wanda za su sa Ƙur'ani ya zamanto ya yi kusa da mutane. Lokacin da mutum zai ɗauki Alƙur'ani yana karantawa, ya dinga halatto da ma'anoni na ayoyi, sannan kuma ya dinga jin cewar waɗannan ayoyin da shi suke magana, ba kuma da wani suke magana ba, da shi mai karatu da shi suke magana, irin abubuwan da ake so a aikata ko ake son a kaucewa, da kuma irin ilimummuka da darussa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin wannan littafi mai girma na Alƙur'ani. Waɗannan ayoyi da za mu fara da su, su ne faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala: innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Waɗannan ayoyi ne guda biyu wanda za mu ga Ayoyi na farko guda biyar dukkaninsu sun yi magana ne akan imani da mummunai. Za ka ga aya biyar ta yi magana akan imani da mummunai. Sannan kuma ga aya guda biyu wacce ta tattare mana abin da kafirci ya kunsa da kuma aikin kafirci ɗin da su kuma kansu kafirai da kuma irin mugun ƙarshe da suke gamuwa da shi, Allah ya tsare mu. Wanda wannan shine zai nuna mana yana da matuƙar mahimmanci, ko in ce ma ya wajaba kowa isan menene abin da idan mutum ya aikata shi zai iya gangarawa cikin rami na kafirci, sannan ko menene idan mutum ya kiyaye Allah zai nesanta shi daga fadawa cikin wannan rami na kafirci. A taƙaice wannan ayoyi guda biyu da muka karanta, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana gaya wa bayi ne cewar lallai waɗanda suka kafirta, watan suka ƙi yin imani kenan, Allah maɗaukin sarki ya yanke musu hukunci. A yi musu gargaɗi na su dawo ko kada a yi musu duka ɗaya ne. Wannan yana nuna cewar an riga an musu hukunci ƙadaran, saboda haka an yanke musu hukunci. To wannan watakila in mun zo cikin tadabburin waɗannan ayoyi za mu ga cewar kowane kafiri ma za a iya masa wannan hukuncin ko kuwa wannan wani hukunci ne na daban. Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewar waɗannan masu wannan siffar ba za su taɓa yin imani ba, haka za su mutu a cikin imaninsu. Sannan sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce da mu khatamallahu ala qulubihim. Zuciya ai da ita ake iya fahimtar wasu abubuwa, fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. To tunda ya zamanto da zuciya ake iya gane abu, in an maka bayani zuciyar ita ce za ta iya fahimta ta karɓa, sannan kuma abin ya zauna a cikinta. Sai Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya musu khatmu, watan kamar wani abu aka sa aka lulluɓe kan zuciyar tasu, ba za su gane ba, ba za su fahimta ba. Wa ala sam'ihim, sannan in wani abu ake karanta wanda ake so su ji ya kuma shiga cikin kunnensu, to ma ba za su jin ba. Sannan sufa ta uku shine wa ala absarihim gishawa, in kuma nuna musu za a yi a ce wannan ita ce shiriyar, wannan shine daidai, wannan shine haske, wannan ita ce hanyar, to shi ma ba za su gani ba, domin an sa musu wani iyana wacce ta rufe idansu. To ƙarshen dai hukuncin da Allah yi musu shine hukunci mafi tsanani wanda ake neman tsari da shi, walahum azabun azim. Makoma ta munana kenan, watan azaba mai girma ta tabbata ga waɗannan wanda aka yi musu wannan hukunci na kafirci, wanda sun tafi ne ba za su dawo ba. To waɗannan ayoyi guda biyu ina ganin su za mu fara kalla, mu ga me ta ina za mu kalle su kuma wani irin tadabburi za mu yi a cikin waɗannan ayoyin. Allah gafarta malam, ina ga kai ya kamata ka fara kallon waɗannan ayoyi guda biyu.
To alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsani wa ni'imatihi wa manni, wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbi. In ba a manta ba, ayoyin da muka gabatar ta cikinsu za mu gane wannan kisimin na biyu da Allah ya mana bayani. Allah ya siffanta muminai da siffofi guda biyar. To sai yake son ya nuna mana cewa wannan duk bai siffatu da wannan siffar ba, to shi ake kira kafiri. To haka shi yasa ba a fito da aikin kafiran ba, sai aka ɗora shi akan waɗancan siffofi guda biyar. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun.
Siffofi biyar sun.
Siffofi biyar. Waɗannan siffofi guda biyar an haɗa tauhidi da kuma ibada, wanda dama da su ne musulunci yake bayyana. Imani da aiki, al-iman wal amalu salih. In ka duba yu'minuna bil ghaib, magana ce akan imani. Bil ghaib ɗin sun yi imani da Allah da manzan da mala'ikunsa da littattafansa da annabawansa da ranar lahira da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi. To kaga da aka faɗi aikin zuciya, to shi yasa Allah sai ya ce waɗancan su ya toshe zukatansu, wancan abin ba zai shiga ba. Amma zai gaya mana dalilin da yasa wancan ɗin ba zai shiga ba. Da aka imani da gaib, wanda shine tushen imani guda shida, an tumina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi, to su ba su imani wannan imanin ba.
Sannan wa yuqimuna salata, abin da yake fassara imani a fili shine sallah, kamar da bayanin mu yayi. To ba sa sallah. Kuma sallah bainar rajul wa bainar shirki wal kufri tarka sala, wan taraka ha faqad kafar. Saboda haka ba sa sallah. Kuma sallah ita ce aiki mafi girma na fili da ke nuna mutum ya yi imani da Allah. Sannan mafi girman ibada kuma ta fili wacce za ka yi tsakaninka da mutane shine infaki, wanda mafi girmansa shine zakka. Yas'alunaka ma za yunfiqun wal ma anfaqtum min khairin falwalidaini zuwa ƙarshe. To sannan kuma imani da littattafan da suka gabata da littafin da Allah ya saukar da littattafai duka da Allah ya saukar, ba su yi imani da wannan ba. Shi yasa zaka ga sai ayar tunda Allah ya buɗe ta da muminai, sai ya je ya rufe ta ma da muminai, kuma ya magana kafirai a ƙarshen ma. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. A ƙarshe sai ya ce fansurna alal qaumil kafirin. Kaga yadda aka buɗe ta da magana akan masu imani, kuma kishiyan wannan da aka taya wani ya ce to ainihin ba a faɗi me suka yi suka kafirta ba. Kawai Allah ya ce innal lazina kafaru. To me kafircin? Innal lazina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Al-inzar jan kunne da tsorata mutum. Shi yasa zaka ji mutane suna kiransa ko a ce gargaɗi, ko a ce jan kunne, ko a ce tsoratarwa, ko a ce razanarwa, ko a ce firgitarwa, ko a ce wa'azi, amma tare da gaya wa mutum abin da zai tsorata. Shi yasa zaka ga Allah ta'ala yake siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da bashiran wa nadhira. To kaga yadda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta, an ce wadiddu yuzhiru husnahu diddu wa bididdiha tatabayyanu al-ashiya'u. Da aka faɗi siffofin muminai guda biyar wanda dukkaninsu suna koma imma zuwa ga imani ko zuwa ga amalus salih. Shi kuma kishiyan imani shine rashin imanin, kishiyan amalus salih shine rashin aiki mai kyau. To saboda haka sai Allah ta'ala ga mana wanda duk aka yi masa wa'azi, aka yi masa gargaɗi, aka nuna masa waɗannan abubuwan guda biyar. Shi yasa zaka ga a ƙarshen ayar bayan Allah ta'ala ya faɗi waɗannan siffofi na muminai, sai kuma ya faɗi cewa su ne ahlul huda, su ne ahlul falah. To me ake kira huda da falah? Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Duk wanda yake karanta suratul baqara in ya zo gurin nan zai ji wani daɗi a ransa. Allah ya ce masu siffofin nan guda biyar ala hudan, suna kan shirya. Wato kamar an ba su wani tabbas cewa wanda duk ya sifatu da siffofin nan guda biyar to yana kan daidai. Da haka ma'aunin daidai shine wannan. To me daidai zai jawo maka shine kuma falah. Alfalah wato asalin wannan kalma, babu kalma da za a gaya mutum mai daɗi a duniya irin a ce masa huwa aflah. Yasa za mu ga Allah ta'ala da ya tashi a cikin suratul mu'minun sai ce qad aflahal mu'minun. Kafin ya faɗi aikinsu sai ya tabbatar musu da fusfarsu ta imani da kuma cewa sun rabauta. To me kalmar rabauta take nufi? Asali wannan falhu a wajen noma ne. Idan manomi ya zo ya yi rami, ya saka iri, ya yi ban ruwa, to jiran da yake cewa bari gona ta yi kyau, ta fito, ta yi yabanya, ta ƙaru, ta yi kyau, ta yi haske. To in ya zo girbi sai a ce aflahal fallahu, wato mai shuka ya rabauta, ma'ana ya ci nasarar wannan. Da suka ce to babu wata kalma da za a gaya maka wacce za ta kwantar maka da hankali irin a ce maka qad aflahta. So da haka sai Allah ya ce ulaika humul muflihun. To sai ce innal ladzina kafaru, waɗanda ba su yi waɗannan abubuwan guda biyar ba, ma'ana ba su yi imani da gaibu ba, ba su tsaye da sallah ba, ba su yi infaki ba, ba su yi imani da littattafan da Allah ya saukar ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, to haƙiƙa su ne kafirai. To wanda ko aka yi masa gargaɗi bai ji ba, don malamai sun ce to a nan Allah ya ce innal lazina kafaru sawa'un alaihim, kenan ya kamata mu san menene kafirci da har aka yi musu wannan hukuncin da shi. Tunda kamar iza ullikal hukmu alal wasf yadullu ala illiyatu zalikal wasfi. Idan aka ce dakhalal kafirun nara, sai a ce limaza, sai a ce li kufrihi. Sahibul mu'mina limaza, li imanihi. La tusahibul fasika limaza, li fiskihi. So da haka wannan hukuncin na innal lazina kafaru A kansa aka gina hukuncin cewa waɗanda suka kafirta. To sai mutum ya tambaya menene kafirta? Sai a ce adamul imani billah, ko inkaru wujudillah, ko juhudu ni'matillah. Duk wani abu da mutum zai yi wanda zai yi fito na fito da Allah, to zai iya shiga. Yasa ga malamai suke fassara ko su ce kafirci ya kaso wajen kaso biyar. Su ce akwai kufur iba, kufur istikbar, kufur ni'ima, kufur juhud, kufur inkar, kufur kaza. Ƙarshe ma dai su ce akwai alkufur al-akbar, akwai alkufur al-asgar. To duk dai abin da ake cewa shine shi kafirci shine adamul imani billah. So in mutum bai imani da Allah ba, duk abin da zai aikata a musulunci bai ba. Za ka ga da yawa sai Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ana yawan hada su, in kuntum tu'minuna billahi ko amantum billahi wa rusulihi, waɗannan biyun ana hada su. Ko kuma za ka ji malamai a wajen maqasidus sura sai su ce ai wannan sura tana koyar da tauhidi da nubuwa da ma'ad. At-tauhid wan nubuwa wal ma'ad. Saboda gaba ɗaya addinin akan waɗannan abubuwan guda yake: imani da Allah da kaɗaita shi da bauta, da imani da manzannin Allah da karɓan hukunce-hukunce da gare su da labaransu, da kuma imani da cewa akwai makoma. Sai Allah ce innal ladzina kafaru, waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a gare su, a anzartahum, shin ka musu gargaɗi, ka ja kunnen su, ka musu wa'azi, ka firgita su, ka razana su, la yu'minun, ba za su yi imani ba. To sai aka ce to ai an ga kafirai da yawa sun yi imani. Sai haka me ake nufi da wannan aya cewa duk wanda ya kafirta ba zai imani ba ko ka masa wa'azi, kuma an ga kafirai da yawa an musu wa'azi.
Sun gane.
Bilhassani ma akwai waɗanda suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya ba da misali da gaggagaggan kafirai guda biyar waɗanda suka fito suka kashe sahabbai a Badar da wanda suka kashe su a Uhud. Mafi yawan jagororin duka sun musulunta. Wanda suka jagoranci aka kashe sahabbai 70 a Uhud, ai ɓangaren hagu Khalid bin Walid ne, ɓangaren dama Amr bin al-As ne, tsakiya kuma Abu Sufyan ne. Waɗannan su ne jagororin da suka jagoranci aka kashe sahabbai guda 70 a yaƙi. Amma kuma duk Allah sai da ya haskaka zukatansu suka karɓi addinin musulunci. Har ma akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a saboda irin yadda suka nuna ƙiyayyarsu da addinin musulunci, sai Allah ya ce laisa alaika hudahu, laisa alaika hudahu, laisa alaika hudahu. So da haka can kuma yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To ashe kenan kaga wannan wani abu ne, ko dai wannan aya ta sauka akan wasu keɓantattun mutane da Allah ya ware su saboda girman kansu, saboda jiji da kansu, saboda sun haɗa arkanul kufur guda huɗu. An ce abin da ke hana mutum ya karɓi gaskiya guda huɗu ne. Na farko al-istikbar, girman kai. Zaka ga shaidan Allah ya ce aba wastakbara, aba wastakbara. So da haka duk mutumin da yake da girman kai an nuna masa gaskiya ai ba zai karɓa ba. To duk mutumin da ya siffati da girman kai zai ga aya, zai ga hujja, zai ga dalili ya ƙi karɓa. So da haka wannan yana cin abin da yake toshewa mutum ƙin karɓar gaskiya har Allah ya fushi da shi ya hana shi ita gaba ɗaya. Na biyu, hassada. Hassada takan hana mutum ya karɓi gaskiya. Domin an ce shaiɗan ai lokacin da ya ƙi yi wa Annabi Azam sujjada, ai hassada ce ta jawo. Ko? Ya ce a asjudu liman khalaqata tina ana khairun minhu khalaqatani min nari wa khalaqatahu min tin. Kaga hasada ta shigo. Sannan na uku, hirs, kwaɗayi. Kwaɗayi yakan hana mutum ya karɓi gaskiya, don in yana ga cewa watakila karɓar gaskiya zai hana shi samun wani abu na duniya. Bisa aka ce abin da ya sa Annabi Adam ya fito daga aljanna ai wannan ne. Me ya jawo wannan? Saboda ya ce masa ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Sannan suka ce alkazib. Kenan waɗannan su ne arkanul kufur: girman kai, hassada, kwaɗayi, ƙarya. To duk wanda ya haɗa hudun nan ko ya ga gaskiya ba zai karɓa ba. Girman kai dama ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala zarratin min al-kibr. Wal kibr kuma an fassara shi da cewa shine gamtin nas wa batarul haqq, batarul haqq wa gamtin nas.
Ƙin karɓar gaskiya da kuma wulaƙanta mutane. To kaga ashe kenan wannan hukuncin da Allah ya yi ma wasu mutane akan sun ƙi karɓar gaskiya, Allah ya ce wa'azin da ake musu ba zai shiga ba, adalci Allah ya musu. Sannan Allah sai ya faɗi ajihiza ɗin da ake samun istiƙbalin gaskiya. In gaskiya ta zo akwai masaukanta, masaukanta da hanyarta da kuma gayata inda za ta je. Ko dai ka ganta ko ka ji ta. Idan ka ga gaskiya kuma ka ji ta, to sai ta shigo, in ta shigo sai ta wuce zuciya. Ita zuciya ita ce za ta karɓi wannan abin sai ta ajiye shi. To sai Allah ya ce saboda wannan laifuffukan da suka wa Allah da kuma Allah ya sa ba su da rabo, sai Allah ya toshe hanyar da abin zai shiga. To da haka mashigar gaskiya su ne waɗannan. Ja'alnahu sami'an basira. Inna sam'a wal fu'ada wal menene? Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Saboda haka da ji da gani su ne hanyar da mutum yake karɓa. Ko dai duk wanda zai gaya maka abu, ko dai ya ce ya ji ko ya ce ya gani. To sai Allah ta'ala ya ce to hanyar jin da za su ji Allah ya toshe ta, ko sun ji jin ba zai shiga ba. Hanyar ganin Allah ya doɗe ta, ko sun ganin ba za su karɓa ba. Sannan zuciyar da za ta karɓi abin ta sarrafa shi, ta karɓe shi, ta yi aiki da shi, to ita kuma Allah ya toshe ta. So da haka kenan duk yadda mutum zai yi ya dinga bincika zuciyarsa, kamar da Ibn Qayyim ya faɗa cewa zuciya tana samun kanta a wani yanayi guda uku. Ana samun alqalbul marid, ana samun alqalbul sahih, ana samun alqalbul mayyit. To abin da ke jawo zuciya ta zama mayyit, ya faɗa cewa tu'radul fitanu alal qulubi ardal hasiri udan udan. Yadda masu yin kaba da masu saƙa tabarma da mahuci da kuma saƙa, duk zaka ga ɗaya ake ɗauka a sa a jikin ɗaya, ana saƙawa ana saƙawa. To haka na idan fitintunu suka zo suke saƙe zuciyar mutum, su saƙe, sai a dinga mutum ɗigo ɗis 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 ana ɗigawa, sai ka ga zuciyar gabaki ɗaya ta koma baƙi ƙirin, sai ya zama kalkuzu mujakkiyan, kamar kofi ne haka sai ka kifa shi yake kallon ƙasa. Aka baka kofi aka ce kalli ƙasa, kuma aka ce ka cika shi da ruwa, har abada ba zai cika ba. To zuciya idan ta zama alƙalbul mankus, zuciya tana kallon ƙasa, to duk abin da zaka zuba a ciki ba zai shiga ba. So da haka saboda wannan kin yarda da Allah, sai Allah ya juya zukatansu, sai imani ya ki shiga. So da haka aka ce wannan shine dalilin da Allah ce sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Saboda wannan sanin gaibi ne na Allah cewa akwai wanda yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafira. So da haka hukuncin ƙarshe ne. Zaka ga wani ga kafirin yana ta tafiya, amma kuma ƙarshe sai ya musulunta.
Sai musulunta. To masu kallon mu ko da bibiyan mu, za mu tafi hutu na rabin lokaci, malamai su sha ruwa, sannan sai mu ga ta inda za mu tashi. A saurare mu.
إنه القرآن حيث المعجزات.